To masu sauraro, a yanzu yanzu na fa zamu iya cewa ta riga ta faru ta ƙare, domin a yanzu Allah ya tona asirin wasu manya-manyan 'yan siyasa, ko kuma mu ce Allah ya tona asiri mai zafi akan abubuwan da suke faruwa. So kamar yadda hasashe ya zo kan cewa yanzu ku duba wannan taro ne wanda zamu iya cewa dandazo a inda masaniya ta zo mana shine wato kamar jami'an tsaro ne za su je wato sulhu da 'yan ta'adda. So kun ga cewa kenan tunda har jami'an tsaro sun san inda za su sami 'yan ta'adda, kun ga cewa kenan wato kama ƙyale su aka yi suke yin abin da suke so. So yanzu zan saka muku cikakken bidiyo domin ku ga abin da yake faruwa a cikin wato wannan cikakken bidiyo. So idan wannan shine farkon zuwa ka wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, zan so ka yi subscribing kana ka danna ƙararrawa domin samun dukkan wasu shirye-shirye namu, domin da zarar mun ɗora bidiyo ka same shi, musamman ma game da abubuwan da suke faruwa game da 'yan ta'adda da kuma ɓangaren siyasar mu ta Najeriya. So idan kuka tsaya kuka duba, za ku ga cewa abun fa abun mamaki ne fa. Idan har gwamnatin Najeriya ta san inda za ta samu 'yan ta'addan nan, a cikin minti 5 wallahi tallahi za ta iya shafe su. So kun ga cewa kenan shafe su ne ba za ta yi ba, tana sane take yin abin da take so, kuma tana sane wato 'yan ta'adda suke yin abin da suke so. Dama mutane sun daɗe suna faɗa hakan. So yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, bari in saka muku cikakken bidiyon domin ku ga irin abubuwan da suke faruwa, kuma domin ku ga irin convoy ɗin 'yan ta'adda dai akalla wallahi sun kai kimanin guda 500 ko sama da haka. Bari dai saka muku dai ku ga dai yadda dai bidiyon yake ba tare da na cika ku da surutu ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhaji Bala, Alhaji Bala, Alhaji Allah, Alhaji Allah, Alhaji Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhaji Bala, Alhaji Bala, Alhaji Allah, Alhaji Allah, Alhaji Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun fito da kuma mu shiga cikin garin Yassaɗe insha Allah.
Don biyo kar kowa ya hau mana mota ba.
Wallahi ba mai hawa. Alhamdulillah.
To masu sauraro, a yanzu yanzu nan ne karo da wani bidiyo. Ku duba fa yanda Fulani ne suka kama wani manomi, inda suke tafkasa, inda suke dukansa, su nema wani kan cewa dama ba su hana su noma ba, sun musu wani ma'ana sun ce kar su ƙara zuwa su yi noma, amma Fulanin fa a hakan dukansa suke yi. Dan Allah da annabi ka tsaya ka ga yanda suke dukansu. Wannan shine babban nasu ya bada umarni na ce mar ban hana ka kai noma ba, ban hana ku ku shigo cikin jeji ku yi noma ba, da haka yanzu duk abin da muka yi muku ku ne kuka saya, ma'ana duk abin da muka yi maka kai ne ka saya, da haka ne yanzu babu ruwana, tunda ka riga ka kawo kanka, kuma tunda ka kawo kanka zaka ci ubanka. Kun ga ya riga ya nuna kenan ba ruwansa. To bari ku ga abin da ku duba wannan inda yake tafkarsa da tsimangiya. Kun ga wani yanda ya rugo a guje, yanda yake tafkarsa, yanda yake dukansa. Ku duba inda ake rirriƙe yi, suna zancen cewa wallahi sun kashe shi, sun sassara shi. Wannan abin yana matuƙar baiwa mutane mamaki. Har gobe mu abin da muke ɗauka tsakanin mu, tsakanin Hausawa da Fulani, an riga an zama ɗaya, ma'ana an riga an zama uwa ɗaya uba ɗaya, za a rayu tare, za a mutu tare, za a tsira tare. Ku duba wannan buƙatar shi fa ya ɗauko zai tafke shi. Ku duba inda yake maka mishi. Wayanda suna zancen cewa wallahi sun dake shi, sai sun man mugun duka, sai sun kashe shi, sai sun sassara shi. Ku duba inda suka zagaye. So a misali yanzu idan kuka tsaya kuka duba, za ku ga cewa duk abubuwan da suke faruwa a cikin arewacin Najeriya, wallahi tallahi ta wani gefen zamu iya cewa akwai masaniya ta wasu daga cikin tsirarin shugabanninmu. Me yasa na faɗa haka? Akwai hujjoji masu ƙarfi. Kamar yadda Hausawa suka ce, ba na ƙwaina sai da zakara na. Yanzu a misali kamar bidiyon da kuka kallata a baya, wanda ana zargin cewa 'yan ta'adda ne sama da kimanin ɗaruruwa, kun gani da kanku, wanda kun ga bidiyon da kanku. So idan har da gaske 'yan ta'addan ne, Su yanzu wa'annan adadinsu ya kai wanda idan aka rage su, an rage wato mafi ƙarfinsu. Ina fata kun fahimce ni. So dukkanin abubuwan da suke faruwa akwai sa hannun shugabanni. Ga dalilai zan fara karantawa a yanzu. So na farko, idan ka sa ka duba zaka ga na farko 'yan ta'addan na an san inda suke, ma'ana an san jejin da suke. Idan ba a san jejin da suke ba, ya aka yi wasu daga cikin shugabanni suke sani inda suke? Kamar a misali, a cikin makon da ya gabata, babban malamin addinin Musulunci ya fitar da rahoton kan cewa, ga hoton malamin nan na kafe, ga hoton malamin nan na kafe. So ya fitar da masaniya cewa so uku yana zuwa suna haɗuwa da Bello Turji. Kuma an san da cewa Bello Turji shine shugaban 'yan ta'adda na Najeriya karankatakaf. So uku yana zuwa suna haɗuwa da shi. So kun ga cewa kenan a taƙaice kenan an san inda za a same shi. Kuma sannan akwai kimiyya ta daban wacce idan har mutum an so a kama mutum, za a kama shi. 24 hours ya yi yawa an kama ka. Bello Turji yana amfani da waya, yaransa suna amfani da waya. A taƙaice idan suka kama mutum ma, waya za su ɗauka su kirawo. In suka kirawo su ba da masaniya, gahi sun kama wani, suna buƙatar kuɗin fansa naira kaza. Me yasa ba za a bi diddigin wannan layin ba? Me yasa? Ba a niyya ba kenan. Kun ga in an so za a iya bin diddigin wannan layi a je a kama mutum. Sannan bugu da ƙari, a ƙaddara ma ba za a bi diddigin wannan layin ba. Ai yanzu akwai lokaci, ko in ce lokaci ya riga ya zo, wanda baka isa kai amfani da layin waya ba har sai ka yi rijistar layi. Rijistar layi kuma dole sai ka yi amfani da NIN number ka. NIN number ka yana ɗauke da dukkanin wani bayanai naka. So ba zai yiwu kuma a iya sanin da nai layi, idan za ka yi amfani da layi na Airtel, wato mu mafi yawancin arewacin Najeriya layuka da muka amfani da su su ne wato MTN, Airtel, Glo, Nine Mobile. Guda hudun nan kenan. So da haka kowanne daga ciki ina da tabbacin cewa, a ni ban dai sani ba, amma dai an tabbatar min da cewa iya guda huɗu yake ɗauka. Ma'ana iya rijistar layi huɗu za ka yi da NIN number ka. Sai dai ka je a ƙara saukewa. So kun ga cewa kenan 'yan ta'adda suna amfani da layuka aƙalla ya kai guda 100 ko fiye da haka. Me yasa ba za a bi diddigin wannan NIN number ba? Kai ka kaddara ma kowane layi, kowane NIN number za ka yi rijistar layi da yi sama da guda 10. Me yasa ba za ka bi diddigin wannan layi ba? A diddigin wannan rijistar number, NIN number kenan. Me yasa ba za a bi ba? Kun ga cewa kenan ba a yi niyyar kama su ba. Sannan bugu da ƙari, idan ma wannan an ce ba zai yi ba, ai an san jejin da suke. A jejin da suke iya su isu ne suke zama. Wallahi ina da tabbacin cewa a cikin mutanen Najeriya kaso 100, kaso 85 za su lamunce kan cewa a ƙona jejin gabaki ɗaya. Wallahi za su lamunce a kashe dukkanin wani rai da yake cikin jejin, za su lamunce. Domin me? Ba za ka tabbatar da azabar da mutumin da aka kama yake ciki ba har sai ka ga halin da yake ciki, ko kuma sai an kama ka sannan za ka san halin da mutum yake ciki. Me yasa na faɗa haka? Saboda me? Ku duba za ku ga mutum idan ya je gurinsu kwana 2 zuwa sati 1 jallin jal, za ku ga mutum ya dawo ba ya fita daga hayyacinsa. Wasu ma sai ka ji ana cewa a kirawo malami a mishi ruƙiya. Wasu sai ka ji suna cewa aljanu sun shafe shi. Wasu sai ka ji suna cewa an mishi asiri. Wasu sai ka ji an ce a'a, kwakwalwarsa ma ta fara taɓuwa. Wani sai ka ji an ce a je asibiti. Saboda me? Mutum ne zai je, masu garkuwa da mutane sun kama shi. Dukan safe daban, na rana daban, na dare daban, dan Allah. Sannan ga yunwa, kamar yadda muka samu masaniya, a rana sau ɗaya zaka ci abinci. Ruwa ne zaka sha sau biyu a rana. Sannan kuma duk zafin rana kana rana, duk sanyi kana waje. So ga cizon sauro, masifa ce iya masifa, sannan kuma ga duka, ga azaba. Baka isa kai wani kataɓus ba, ga ka a ɗaɗɗaure a sarƙarka da hannu. A ƙafarka an sa sarƙa, a hannunka an sa sarƙa, wuyanka ma an sa sarƙa. Sannan kuma me? Bugu da ƙari, baka isa kai kyakkyawan numfashi ba idan har wato suna, idan har ɗan babba ne kai ko kuma kana da kuɗi haka, ko suna buƙatar wani kuɗi a gurinka sosai, baka isa kai kyakkyawan numfashi ba, saboda me? Za su rufe ma fuskarka.